Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Ubangiji Allah ya tsare mu ya kare mu, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Aure Biyu, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment a gidan wannan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Ta share hawaye ta ce, saboda na haɗa su faɗan da zai yi sanadin mutuwar auren. Salman ya yaudare ni, yana ta mini ƙarya zai aure ni, kawai sai na ji ya je ya yi aurensa. Nan ɗan sandan ya ce, wannan kes ɗinta ne da shi, kar ta sake ta saka matarsa ko da wasa, ta sake zuwa gidansa ko ta kira matarsa a waya sai ta sha mamaki. Suka ƙara da faɗin yanzu ma ba za a bar ta haka ba, dole sai ta yi sati ɗaya a kulle. Wannan somin taɓi ne, idan ta sake gwada hakan ta sani a gidan kaso za ta zauna. Nan aka yi mana tsakani aka shigar da ita aka kulle. Mu kuma muka fito daga wajen muka shiga mota, wannan karon oga ne ya shiga gaba, ni kuma na shiga baya. Muka ɗauki hanya, a hanya ya sauke oga don ya ƙarasa wajen aiki. Ni da shi muka nufi gida, motar shiru babu wanda ya kula wani har muka ƙarasa. Yana tsayawa a ƙofar gida na yi saurin ficewa. Dama da makullin gidan a hannuna, na buɗe na shige. Na shiga falo na zauna har lokacin zuciyata a cunkushe take. Sai dai zan iya cewa na samu ɗan sassaucin da jin babu zancen ciki. Duk da na san wannan bai kai dalilin da zai saka hankalina ya kwanta ba. Don in dai yana bin matan, to kuwa tabbas wataran cikin na gaske sai ya tabbata. Na share hawayen da suka sauko mini. Ni sai yanzu ma na fara zargin ko dai wannan ne ya haddasa rabuwarsu da matarsa ta farko. Ina cikin wannan tunanin kawai sai na ji tashin motarsa ya wuce shu. Mamaki bai kashe ni ba, sai da na yi saurin tashi na leƙa windo na ga kuwa tabbas shi ɗin ne ya fice daga barikin. Zuciyata ta sake kumbura. Ni nan na kame na tsare gida ina jiran shigowarsa na ji inda zai fara bani haƙuri. Ya kuma yi mini alƙawarin ya daina ko da kuwa ba da gaske yake ba. Ashe ni bai ma ɗauki hakan a wani babban abu ba, tunda har zai iya ficewarsa bai bani haƙuri ba. Na rasa yadda zan yi, na rasa wa zan ba wa labari ko zan ji nauyin zuciyata ya ragu. A ranar kasa yin girki na yi, wajen ƙarfe 8 ina zaune ina kallon TV wanda hankalina ma sam ba a kanta yake ba. Na ji tsayuwar motarsa sai da ya daɗe yana buga gidan. Sannan na danna zuciyata na je na buɗe, na wuce na koma ɗakin ba tare da na karɓi ledojin hannunsa ba. Ya shigo ya zauna yana cewa, Zinat lafiya dai? Na ga ko sannu da zuwa biki mini ba. Sannu na faɗa ba tare da na kalle shi ba. Ya janyo ledar yana cewa, ga kajin nan har da kilishi na siyo miki, ga kuma yogurt mai sanyi. Anya ma kuwa ba zai saka ki mura ba? Ko za ki ɗan saka shi a ruwa ya huce? Wani takaici ya turnuƙe ni, na kumbura kamar zan fashe, na ƙi kallonsa. Ya tashi ya fice ya je kicin ya ɗauko faranti da kofuna. Ya dawo ya juya kazar, ya zuba yogurt, ya ƙaraso inda nake, ya kai kofin bakina. Na kau da kai ina danne zuciyata don kar na surfa masa zagi. Zinat ya dai? Akwai abin da ya faru ne? Ya faɗa yana ajiye kofin. Na jiyo ina masa kallon mamaki na ce, da gaske? Da gaske tambaya ta kake yi Salman? Ya ce, eh mana. To ni na ga duk kin jagule mini, kina son kilishi. Na ga yau ko kallon shi kin ƙi. Gashi ya yi daɗi. Ya faɗa yana ɗauko falle ɗaya ya kai bakinsa. Na ce, Salman, zuwa yanzu na fara tunanin wai wa nake aure? Kana ta bani mamaki, ka bani tsoro, wanda wannan zai iya kawo saɓani da tsana tsakaninmu. Ƙarshe kuwa ka san me hakan zai haifar? Yanzu duk abubuwan da suka faru a yau.
Ba su kai ka gane ka yi mini ba daidai ba. Ko ban cancanci haƙurinka ba, ai na cancanci zama ka yi mini bayani da zai kare ka. Ni fa matarka ce wacce ta aure ka ba tare da sanin kana neman mata ba. Yanzu kuma ta tabbata na sani. Babu wata hujja aikata hakan da za ka kawo mini. Kana nufin duk tashin hankalin da zubar da hawayen da karuwarka ta saka ni a yau ya tafi a banza? Shi kenan. Har komai ya wuce a tsakaninmu na saki jiki da kai na faranta maka a yau ɗin. Na ce Zinat kenan, ni kina bani mamaki. To wai ba ya wuce ba? Ni da na ga an yi komai a gaban idonki, gashi kin ji ta ƙaryata da bakinta. Ai za ki yi mini uzuri, ki san ya wuce ko? Ko ba ki ji maganarta ba? Ta ce so take ta raba mu. Duk fa don na daina kula ta ne ya kawo hakan. Idan a baya na yi neman mata, yanzu ai na tuba. Allah ma yake karɓar tubanmu, ballantana kuma matanmu. Yau da ban daina ba, ai da baki ji duk wannan ba. Ta sanadin aurenki na daina komai. Sannan ke ce za ki ƙarfafa tuban nawa ta hanyar nuna kin yarda da ni, ba wannan fushin da kike yi ba. Haba, wannan ai ba wayewa ba ce sam. Na yi shiru ina ta kallon shi, na kasa cewa komai. Ya ce haba, ki bar komai ai ya wuce. Ungo nan ki ji sanyi a ranki. Ya miƙo mini kofin. Na ƙi karɓa. Sai ya ƙyale ni ya fara cin kazarsa hankali kwance, ni kuma zuciyata ta cika da waswasi. Dama na sani can shi Salman ba mutum ba ne mai saurin fushi, yana da raha sosai. Amma a ganina wannan ai ya wuce abin wasa. Can na tsinkayi muryarsa ya ce, yauwa Zinatu, dama ina so na faɗa miki ina ta cuku-cukun sama miki gurbi a makarantar gaba fa. Wani farin ciki ya yi mini dirar bazata a zuciyata. Ina matuƙar son karatu. A ƙa'idar yadda babana ya tsara sai na yi NCE za a yi mini aure. To ganin na samu mijin tun kafin kandi sai kawai aka yi mini auren. Bayan an yi yarjejeniya da shi zan ci gaba da karatuna kuma idan na samu aiki zan yi. Da gaske kake? Na tambaye shi. Ya yi dariya ya ce a'a, da wasa. Allah kuwa. Na sa a duba Sa'adatu Rimi nake so ki yi. Tunda kin ga Arabic kika karanta sai ki ɗora kawai. Idan kuma za ki canza course to sai ki yi bayani wanda kike so. Kamar komai bai faru ba na ce eh, hakan ma ya yi. Zan yi Arabic ɗin. Allah ya sa dai a samu. Ya ce za a samu in sha Allah. Kin ga ke ma kya rage zaman kaɗaicin nan. Na yi miki alƙawarin zan dinga kai ki ko da aikina zan iya katsewa. Zan dinga ɗauko ki idan na samu dama. Idan kuma ban samu ba zan ba ki kuɗin mota. Duk wani nauyin karatu yana wuyana har ki kammala. Ba zan gaji ba in sha Allah. Da na ji daɗi kuwa. Na gode sosai, Allah ya sa. Ya ce ni kuma sam ban karɓi wannan godiyar ba. Sai kin ci kazar nan. Ya taso ya dawo kusa da ni. Na ci sosai muna taɓa fira a kan karatun. Sai na watsar da komai na haushin da nake ji. Muka gama muka kwanta cikin nishaɗi. Kwanan Safna 2 a kulle sannan aka fitar da ita. Muka ci gaba da zamanmu lafiya da Salman. Mutum ne mai kyautatawa sosai, yana da bushashar cefane har yawa yake yi. Babu nau'in kayan abincin da bai aje mini ba. Nama kuwa kullum da shi nake yin girki. A rana ɗaya sai ya siyo kaji, ya siyo naman kai, sannan kaga ya haɗo da kifi. Sannan sam babu ruwan shi da kulle ko saka ido a fitata irin na wasu mazan. Shi da kansa yake bani kuɗi na shiga kasuwa na siyo siyayya gida da ta amfanina. Yanzu idan yana aikin kwana, Saudat take shigowa ta taya ni kwana, mu sha fira sannan mu yi kwanciyarmu. Ya cika alƙawarin da ya ɗauka ya yi mini komai na karatuna. Zan fara zuwa ne kawai saboda haka ranar na ce masa zan je gida don na sanar musu. Ya siyo kaji manya uku na soya na yi farfesu, na yi haɗaɗɗen girki na zuba a kula. Ya ɗauke ni da yamma ya kai ni ya ce bayan isha zai zo ya ɗauke ni. Dama mama ita ta fi son aurena da Salman ba hatta baba ya yi farin cikin jin ci gaba da karatuna.
Suka dinga saka masa albarka. Nan fira ta kaure tsakanina da ƙannaina. Aka yi raha, aka biyan gida da abincin da na kawo. Kowa ya saka albarka. Ana taya mini murnar na dacewa da miji. Bayan sallar isha ya zo ya ɗauke ni muka tafi bayan ya ba wa mama kuɗi a raba wa ƙannaina. Kafin mu tafi mama ta yi mini nasiha sosai kan kyautatawa danginsa da yawan ziyartarsu. Saboda haka muna ƙarasawa gida na faɗa masa zan je Jigawa na gaida Umma. Nan take ya amince ya bani kuɗi na je na yi siyayya tsarabar da zan kai. Ya saka ni a mota ya ce na gaishe su. To dama mun saba muna gaisawa da su ta waya, sannan 'yar autarsu Nana ta taɓa zuwa gidanmu tun kafin auren har ta yi sati ɗaya suka tarbe ni hannu bibbiyu. Mahaifiyarsa tana so na. Tana da kirki sosai. Kwana 2 na yi na baro Jigawa. Bayan ta haɗa mini tsaraba na dawo da fura da nono mai yawa don su ɗin Fulani ne na raba wa maƙota da 'yan gidanmu. A ranar da zan fara zuwa makaranta, zo ka ga farin ciki da zumuɗi. Tun sassafe na yi wanka na shirya. Ɗaya daga cikin dogayen rigunan kenan na saka na naɗa mayafi. Da ya shirya ya fito, ya yaba da yadda na yi kyau. Shi babu ruwansa da shigar da zan yi idan zan fita. Idan da a gidanmu ne ban isa na fita a haka ba. Don saka hijabi kowa ya san yana cikin dokar matan gidanmu wanda babana ne ya assasa gyale. Duk girmansa in dai sunan shi gyale ba ka isa ka yafa shi ka fita ba. Ƙarshen zancen dai har ranar aurena da hijabi na ci biki. Don haka yanzu nake jin daɗin yadda na samu 'yancin yafa gyale. Tsarin karatun Asabar da Lahadi na zaɓa har cikin makarantar ya shiga da ni ya ɗauki 3,000 ya bani. Duk da ya san na yi girki na taho da shi. Ya yi mini sallama da fatan nasara ya tafi. Sannu a hankali na fara gudanar da karatuna har na saba da mutane. Akwai wata ƙawa da na yi mai suna Habiba, muna mutunci da ita sosai. Sai dai ban fi sati 3 da fara zuwa ba laulayi ya mini sallama. Rashin lafiya ya sako ni a gaba. Kasala, amai, yawan ciwon kai duka suka haɗe mini gaba ɗaya. Sai makarantar ta so fita a raina. Salman ne ya tsaya tsayin daka ya dinga nuna mini muhimmancin karatu don da cewa na yi na haƙura da makaranta. Haka dai na daure na ci gaba da haƙuri da baƙon yanayi. Tunda Salman yana ƙoƙari ko ban yi girki ba baya damuwa zai siyo mini duk abin da nake so na ci. Haka ma maƙociyata Hajiya Hadiza tana aiko mini abinci ko na je gidanta na ci. Ita ma mun ƙara sabawa sosai da ita. Ban manta ba akwai ranar da Salman ya nemi shawarata kan kawai a zubar da cikin nan saboda wahalar da nake sha. Ni kuwa duk wuyar ban ji zan iya hakan ba. Don haka ban amince ba. Dan Allah ya taimake ni na samu sassaucin abun kuma a lokacin ne babana ya yi mini hanya. Na samu gurbin koyarwa a wata makarantar firamare wacce take private kuma take Arabic ce. Na fara zuwa koyarwa a can unguwarmu, gidan iyayena makarantar take. Nan ma dai Salman baya gajiya, shi ne yake kai ni na kame a gaban mota. Ga shi dama ya haɗa mini kayan lefe na gani na faɗa. Saboda haka duk suturata masu kyau ne da tsada. Idan mun ƙarasa ƙofar makarantar shi yake buɗe mini mota, ya ɗauko mini jakata, ya ɗauki kuɗin kashewa ya bani. Wannan yana mini daɗi har wani fashewa kaina yake yi. Yana da kyautatawa musamman a gaban mutane. Sosai yake nuna shi mijinta ce ne. Har ta kai 'yan unguwarmu sun fara ƙananun maganganu akan irin son da yake yi mini. Ana cewa auren mijin marainiya. To masu sauraronmu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da sababbin littattafanmu. Ku yi mana liking, ku danna mana alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Mun gode.